Dai sana'ar dole za ta ba da matsala wa addini ko sallah, to ka canza sana'a. A ka canza, zai kai ka yi baro ka. A zai kai ka yi baro ka, zai kai ka yi baro ka, zai kai ka yi baro ka. Ai ba sallan azahar ko la'asar ba ko sallan walha, kar ka yadda sana'a ta hana kai. Ka tsaya kai, akwai rananta, akwai rananta. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. To su haka suka yi addini. Neman kuɗi, suna neman kuɗi, suna komai, duk abin da ake na neman rayuwa suna yi, amma su dai ba su yadda wannan abun ya sha gaban addini ba, ba su yadda ba, ba su yadda. Ranan addini, ranan addini ba za ka san hakikansa ba sai ran da za ka bar duniya. Eh, sai ran da za ka bar duniya. To kullum ya zan musulmi yana faɗake akan duk abin da zai je ya dawo. Zai je ya dawo ko ba zai je ba? To kwanciyar kabarin ne ba za ka yi ba. Shi fa kwanciyar kabari, ko Allah ya ja ranka ka kai ran da za a yi tashin duniya, sai ka yi na shekara 40. Domin da busan farko da za a yi a mutu, da busa na biyu da za a yi a tashi, shekara 40 ne. To ko an ja kwananka kamar shaidan ka kai ƙarshen duniya, to sai ka shekara 40 a kwance a kabari. Bare wata bana ma za ka mutu. Kwanciyan kabari, kai kaga yadda ake sa mutum, ko babu duka babu zagi, wannan kwanciyar ai akwai matsala in mutum bai shirya mata ba. To ɗaya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce yakan haddasa wa mutum fitina a kabari, Annabi ya ce shine annamimanci.